بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب الشيطان إذا سمع النداء فر. والشيطان إن يجي kiran sallah sai ya gudu, don baya jin daɗin wayannan kalmomin da ake faɗa. قال أخبرنا وهب بن جرير قال حدثنا هشام عن يحيى عن أبي سلمة عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال، يتي منظم الله صلى الله عليه وسلم ياتي: إذا نودي بالصلاة أدبر الشيطان له درات حتى لا يسمع الأذان. In aka yi kiran sallah sai shaitan ya gudu, ya sheka da gudu yana ta ƙara saboda kada ya ji kiran sallah. Fa idza qudiya al-adhanu, in an gama kiran sallah din, aqbala, sai kuma ya sake dawowa. Wa idza thuwiba adbara, in an tada ikama kuma sai ya sake gudu ya tafi. Fa idza qudiya at-tathwib aqbala, in aka gama tada ikama kuma sai ya sake dawowa, hatta yahtira bainal mar'i wa nafsihi, har sai ya sa bainal mar'i wa nafsihi, har sai ya sa ma mutum shakka da kokonto da waswasi a cikin ibadarsa. Fa yaqulu, sai ce: uzkur kaza wa kaza lima lam yakun yadhkuru qabla zalika. Qala Abu Muhammadin: thuwiba ya'ni uqima. Yace aka tuna kaza, wani abin ka manta da shi shekara 10 sai ka tuna da shi, shekara 5 sai ka tuna da shi. Saboda me? Saboda zai sama kiwo ya kar ka tashi kai sallah. In ka fi ƙarfin shi ka tashi kai sallah, to sai zai sama waswasi saboda kar ka samu ladar sallan baki ɗaya. Babu karahiyatul khuruj min al masjid ba'da nida'i. Babin da ya zo an hana mutum ya fita masallaci bayan an yi kiran sallah, sai dai inda buƙatar haka za shi alwala ko zai sake alwala ko kuwa. قال أخبرنا سعيد بن عامر عن شعبة عن إبراهيم ابن المهاجر عن أبي الشعثاء المحاربي أن أبا هريرة رأى رجلا خرج من المسجد بعد ما أذن المؤذن فقال. أبو هريرة يقول باين أي كده صلى سيتاشي يفترق مصلى سيتي: أما هذا فقد عصى أبا القاسم. Wannan ya saba ma Abul Qasim. Babun fi waqti zuhuri, babin da ya zo na bayanin lokacin sallan azhar. قال أخبرنا الحكم ابن نافع قال أنبأنا شعيب عن الزهري قال أخبرني أنس بن مالك أن النبي صلى الله عليه وسلم خرج حين زاغت الشمس فصلى بهم صلاة الظهر. Manzon Allah ya fito lokacin da rana ta karkata ko sai manzon Allah ya fito ya musu sallan azhar, farkon lokaci kenan. An fahimta? Babun al-ibradu biz-zuhri, babin da ke bayanin kuma in farkon lokacin ranar na da zafi, za a sha wahala, za a ji zafi, za a iya jinkirtawa kaɗan lokacin da ranar ta yi sauƙi sai a yi sallah. Shine al-ibradu biz-zuhur kenan. قال أخبرنا عبد الله بن صالح قال حدثني الليث قال حدثني ابن شهاب عن سعيد بن المسيب وأبي سلمة بن عبد الرحمن عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، يتي من الله صلى الله عليه وسلم يتي: إذا اشتد الحر فأبردوا بالصلاة. In zafi ya tsanani ku jinkirta azhar, yanayin yayi dan sanyi kaɗan. Fa inna shiddatal harri min faihi jahannama, ya ce tsananin zafi daga numfashin jahannama ne, Allah ya kiyaye. Qala Abu Muhammadin: hadha indi min at-ta'khir idza ta'azzaw bil harri. Yace ai shi wajen shi wannan jinkirtawa za in za su cutu da zafin yanayi. Babu waqtil asri, babin da ya zo na bayanin lokacin la'asar. Qala akhbarana Ubaydullah ibn Musa.
عن ابن أبي ذئب عن الزهري عن أنس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي العصر ثم يذهب الذاهب إلى العوالي فيأتيها والشمس مرتفعة. Ace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sallar la'asar, sa'an nan mutum ya kama hanya ya je awali. Awali yana gabashin masallacin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya zauna Madina kace awali ya san awali. Daga gaban su shine unguwan abin da yan shi'a kenan. Sa'an nan daga gaban su har ka tafi ga gonakin dabino, in ka samu hanya ka kwana kuma sai ka bulla har Masjid Quba. ثم يذهب الذاهب إلى العوالي فيأتيها والشمس مرتفعة. Ya je awali ya dawo da sauran tsananin zafi, mana an yi sallar la'asar da wuri kenan. Babu waqtil maghribi, babin da ya zo na bayanin lokacin magariba. قال أخبرنا إسحاق هو ابن إبراهيم الحنظلي قال حدثنا صفوان ابن عيسى عن يزيد بن أبي عبيد عن سلمة بن الأكوع قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي المغرب ساعة تغرب الشمس إذا غاب حاجبها. Bai manzon Allah yana sallan magariba lokacin da rana ta faɗi shikenan. Babu karahiyati ta'khiri waqti al-maghribi, babin da ya zo na an hana mutum ya jinkirta sallan magariba. Qala akhbarana Ibrahim ibn Musa an Abbad ibn al-Awwam an Umar ibn Ibrahim an Qatada عن الحسن عن الأحنف بن قيس عن العباس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يتي منظوم الله صلى الله عليه وسلم يتي لا تزال أمتي بخير ما لم ينتظروا بالمغرب اشتباك النجوم. Yace al'umma ta ba za ta guje ba, tana cikin alkhairi matukan ba su jinkirta magariba ba har lokacin da taurari suka je suka harhaɗu, za a shiga lokacin isha kenan. Babu waqtil isha'i, babin da ya zo na bayanin lokacin yin sallar isha. Qala akhbarana Yahya ibn Hammad qala haddathana Abu Awana an Abi Bishr an Bashir ibn Thabit, Bashir aw Bushayr, an Bashir ibn Thabit an Habib ibn Salim an Nu'man ibn Bashir qala ya ce والله إني لأعلم الناس بوقت هذه الصلاة، يعني صلاة العشاء. Ya rasu ya ce wallahi na fi kowa sanin lokacin sallar isha. Kana Rasulullahi ai da hujja suke fada, ba wai in suka sai haka sai su ce to manzon Allah yayi kaza yayi kaza, ba ƙarshen ilimin kenan ba. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalliha li suqutil qamari li thalithatin. قال يحيى أملاه علينا في كتابه عن بشير بن ثابت لسقوط القمر لثالثة. ما معنى لسقوط القمر لثالثة؟ قال أي مغيبه في ليلة الثالثة، معنى فكي وانوتا cikin dare na uku, min awwal kulli shahrin aw min awwal shahri, كما جاء في رواية لهشيم عن أبي بشر عند الإمام أحمد، ووقع في رواية لشعبة عن أبي بشر كان يصليها مقدار ما يغيب القمر ليلة ثالثة أو رابعة، وذلك يختلف باختلاف الشهور. Wannan yana sabawa dangane da watanni, ma'ana dare na uku kenan. Babu ma yustahabbu min ta'khir al-isha. To isha ya ce babu ma yustahabbu, ma'ana ashe jinkirta sallar isha ga barin farkon lokaci mustahabbi ne, ana son haka. To za mu ga me ya faru, ya aka yi insha Allah. قال أخبرنا حجاج بن منهال وعن ابن عاصم قال حدثنا حماد بن سلمة قال حدثنا عاصم بن بهدلة عن أبي صالح عن أبي هريرة قال أخر رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة العشاء ذات ليلة.
Wani dare manzon Allah ya jinkirta sallar isha hatta kada an yazhaba thuluthul layl aw qaribahu, har sai da aka kusa cin sulusi ɗaya na dare. Faja'a wa fi nasi ruqud, manzo Allah sai zo mutane duk sun fara gengedi, suna bacci, sun hadu. Wa hum izuna, su sun taru. Wa hum hilaqun, faghadiba faqala, da ya same su wannan na gengedi, wannan na bacci, sun hadu, kowa na bacci. Sai manzon Allah ya fi sai ce law anna rajulan nada, ya ce da manzon Allah ya gansu sai ya nuna bacin ransa, sai ce law anna rajulan nada nasa wa qala amrun nadaba nasa ila arqin aw mirmataini, ya ce da wani da ya zo ya kira ku zo ga abinci ga abinci, bacci ba zai ɗauke su ba. Ila arakin kashi mai maiko mai nama, aw mirmataini ko kashin da ba nama su, inda da a ce musu aka yi ga lokacin abinci za su jira ba wanda gengedi zai kama. La ajabu ilaihi wa hum yatakhallafuna an hadhihi salata lahamamtu an amura rajulan, ya ce na so na umurci mutum yusalli bin nasi, yayi mutane limanci ayi sallah, thumma atakhallafu ala ahli hadhihi ad-dur allazina yatakhallafuna an hadhihi salah, sa'an nan naje gidajen nan waɗanda suke ba sa son zuwa sallar isha suna jinkirta, fa adrimuha alaihim bin nirani, na kona musu gidajen su da wuta. قال أخبرنا نصر بن علي قال حدثنا عبد الأعلى عن معمر عن الزهري عن عروة عن عائشة قالت اعتم رسول الله صلى الله عليه وسلم بالعشاء حتى ناداه عمر بن الخطاب. Manzon Allah ya yi jinkirta sallar isha har sai da Sayyidina Umar yana cewa naman nisa'u, yara sun yi bacci, mata sun yi bacci. Qad nama nisa'u was-sibyanu fa kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa qala a'tamma fa qala innahu laysa ahadun min ahli al-ard yusalli hadhihi salata ghayrukum. Sai manzo Allah ya ce ai duniya duk yanzu ba wanda ke irin wannan sallan wannan lokaci sai ku, saboda lokacin duk musulunci yana Madina kenan. Walam yakun ahadun yusalli yawma idhin ghayru ahli al-Madina, a lokacin ba wanda ke sallah sai mutanen Madina. قال حدثنا إسحاق قال حدثنا محمد بن بكر قال أنبأنا ابن جريج قال أنبأنا المغيرة ابن حكيم عن أم كلثوم بنت أبي بكر أخبرته عن عائشة قالت اعتم رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات ليلة حتى ذهبت عامة الليل. منذ الله يا جنك تصلى العشاء wani dare har sai da mafi yawancin dare ya tafi. Waraqada ahlul masjidi, mutane a masallaci sun kokwata suna bacci. Fa kharaja fa sallaha, sai manzo Allah ya fito sai aka yi sallar isha. Fa qala in sai da manzo Allah aka yi sallah wannan lokaci sai ce innahu la waqtuha laula an ashqa ala ummati. Yace tabbas lokacin da ya dace ayi sallar isha kenan, ba dan kar na tsananta mu al'ummata ba, da sai ce su yi ta yin sallah wannan lokacin. Al-mashaqqatu tajlibu at-taysir kenan. Laula an ashqa ala ummati, manzo Allah baya son ya takura ma al'ummarsa, kuma baya son wanda ke takura ma al'ummarsa. Baya in ka takura ma mutum ka tabbatar da ka bata, ka kauce ma sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ka bata ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke. Shi yasa kowa ya kasa samun zama lafiya, kowa mai kuɗi da mara kuɗi, mai mulki da mara mulki, da wane ne, kowa a ruɗe ki. Saboda manzo Allah ce man tawalla shay'an min umuri ummati fa shaqqa alaihim shaqqa Allahu alaihi aw fashquq Allahumma alaihi. Guda riwaya biyu ce, ɗaya labari ɗaya addu'a. In labari ne manzo Allah baya fada sai me, sai gaskiya. In addu'a ce, addu'ar manzo Allah, Allah ya karɓe ta. To shi yasa ko matarka kake takura ma, wallahi sai Allah ya takura ma, sai kaga wani abubuwa sun zo sun fi ƙarfi ka rasa yadda zaka yi da su, balle wajen aiki, balle wajen ɗaukar makaranta, balle wajen menene. Haka malaman makaranta wanda suke su suke tarbiyya, sai a zo yaro ya sha wahala ya shiga makaranta, a wahal da shi wajen karatu, sai ya sai wannan, sai ya biya kuɗin wannan, sai ya biya kuɗin wannan, duk wannan ya gama, ya zo ba zai ci jarrabawa ba, sai an karɓi kuɗi, ko sai an biya menene, ko sai an duk baki ɗaya a takura musu. Ya muta yara su galabaita kafin su gama karatu, kafin su gama NYSC, kafin su samu aiki.
To ƙarshen wa'annan malamai duk wallahi komen darajar ilimin sautara sai ga shi kamar almajiri, kamar mai gadi, kamar masinja. Saboda me? Allah ya cire kwarjinin, ya cire haske, ya cire kazar-kazar din, sai ya zama ba abin da yake mishi daɗi, ya rasa me yake ciki. To shi yasa abin da yake wajibi ne akan malamai na jami'a da sakandare da firamare da komai da komai, kuna sauƙaƙa ma yaran mutane ne karatu. Farko ku koya, ku karantar da su ilimi mai kyau, sannan ku tausaya musu. Mana lokacin da kake karantar da su ilimi yadda ya kamata, kana tarbiyyantar da shi kenan, kai ma haka ake son kai. Sannan in kana tausaya musu, ba mutum ya je ya karatu, yari ya ta yi karatu ko ɗa ya karatu shekara a zo wurin jarrabawa sauran maki ɗaya ko biyu sai a kada shi, sai ya maimaita shekara. Yaushe aka taɓa yin wannan? Har muka gama karatu, Sheikh Abdulaziz bin Baz shine shugaban jami'a, ba yana da lajnatul rahama, kwamiti na tausayawa. Bayan an gama karatu sai a kawo duk baki ɗaya suwa suka faɗi, wannan maki 2 ne, wannan maki 5 ne, wannan maki 2 ne, sai ce a kakkara musu, su ne lajnatul rahama. Karanta abin da kai za a duba, wannan yayi ƙoƙari ai, dan bai ci dan ya saura maki 1 ko maki 2 maki 3 sai a ce sai ai to lajnatul rahama su suna da yancin maki ko 1 zuwa 5 ne. Sai sun gama kuma baki ɗaya, shi kuma Sheikh Abdulaziz bin Baz yana da nashi capacity da Allah ya bashi, zai ake a zuwa ne sai a zo a shikenan za a ce wani ya ci bin jabar, wani ya ci, wani ya ci, ya ci. To wannan shine tarbiyyar da aka yi ma mutane, ba za su iya takurawa ba. Amma wannan hali da ake ciki, duk malamai yayi karatu, ya zama dakta, ya zama professor, wallahi wata rana kaga shi yana tafiya sai ka ce masinja ne. Allah ya zare albarka, ya zare haske, ya zare kazar-kazar din baki ɗaya. Saboda me? Ka takura ma mutane, ka takura ma ƴaƴan mutane lokacin da suke buƙatar ka. Wa'annan man da shashashe da fasikai ba kenan, masu dan haske kenan suke wannan abubuwa. Amma don waɗanda ba su da mutunci fasikai, wannan matsalar su sai hukumar makaranta ta tashi da gaske, in ba haka ba ita ma Allah zai tsayar da ita ranar tashin alkiyama. Ranar tashin alkiyama. Har abin da suke ciki kenan, kuma ba wanda ya san me suke ciki. Wata rana Amira ta MSS da wayanda ta zo cikin biyu ke all site nan tana tafiya kamar ta zautu, tana me take faɗa? To in kai koma a ce ka zo ka yi iskanci an kore ka, in ɗauki kai na in ba wannan kafiri wani ne ya jima yana son shi ke riƙe da wurin nan all site din, sun yi abin da bai sun yi abin da ba shi da daɗi shekaru nawa yana nan, wallahi ba zai baki admission ba sai kin bashi dare ɗaya, kuma an san shi, kuma an san yana yin haka. Wannan ofishin wanda ake yin ya mutu, shi ma wanda duk haka take tafiya kamar ta zautu. Kuma yar ina ba Kaduna ba, ba Kano ba, ba Katsina ba fa, yar Kaduna ce. In ka je gida a ce ka zo ka yi iskanci an kore ka, kuma ɗauki kai nan ba wannan kafiri, abin da yake mata zafi kenan wannan kafiri. Banda imani me yasa ta yi haka? Sai imani yasa ta yi haka. To yau ma an tallata Kaduna kenan, jiya an tallata mutanen Hadeja ko da masu fura da kasuwan Dawanau da sarkin Hadeja, sai su shirya su kawo madarar hadis advertisement kenan ko sai su biya darar hadis. Ai jiya masu fura duk za gero yanzu kasuwar gero rai za ta tashi kenan. Abinda ake ciki kenan. Ƴaƴa su taso daga garuruwansu da kansu suna karatu suna hostel, a hada su da ƴan dukkan ƴan mata ne, a hada su da arna. Arniyan in ta tashi, la ilaha, ba karatun da za ta yi, za ta je sabon gari ne, sai cikin dare ko da su ba za a kawo ta da kiretin kwai da kajin gidan gona da menene da menene. A lokacin wayannan ƴaƴan musulmi tare suke ɗaki, ba ta da abin da za ta sha ruwa, abin da take da shi guda ɗaya ne. In ta sha ruwa cikin azumi sahur, ba ta da sahur, in tana son ta ci da sahur sai ta hakura da shan ruwa, kuma ɗakin su ɗaya. Wancan abin da ta je ta bayar ta karbo wayannan abubuwa, wannan ba ta da shi ne, amma tana kiyaye kanta da mutuncinta. Amma wancan za ta zo za ta riga ya kowa cin jarrabawa, kuma ta san makin da kawarta ma za ta samu. Ana a yi musu magana har a gaji, Ya kamata ku mutunta wannan Department of Islamic Studies Arabic, ba inda aka fi so kamar wannan, amma ko ba inda ake wahal da yara kamar wannan wajen. Ya ta zo lokacin jarrabawa, tana da mijinta, tana da goyonta, sai ta ɗauki goyonta ta je ta ba kakanta ko uwar ko menene, za ta zo group discussion, hankali ya tashi ana ta karatu, amma ka zo ka ji wai ta rasa maki ɗaya, maki biyu, me haka da Allah? Duk haka suka kare alalace, suka gama alalace, ba wanda ke da kwarjini, wanda suka gama aikin da wanda ke aiki, ba wanda ke da kwarjini, ba yadda za a yi sai ka kyautata ma 'ya'yan mutane, sai kai ma Allah ya kyautata maka, ya kyautata ma 'ya'yanka. Ƙarshen rayuwanka fa ba lokacin da ka je ƙarshen rayuwanka zaka gyara ba fa, tun farkon rayuwanka kake gyara ƙarshen. Saboda shartun nihayati tashihul bidayati wa faqidu sharti bil mashruti la ya'ti. Ba department da ƴaƴan musulmi duk suke so kamar Islamic Studies Arabic, amma ka zo ka ji ba ta samu maki kaza ba, ba za a ɗauke ta ba, bai samu maki kaza ba, ba za a ɗauke shi ba, za a yi kaza, za a yi kaza. To balle Arabic sai suka mai da wurin kungiyanci, in dai daga Kaduna ka taho ba za a ɗauke ka ba, ko sai ka sha kayi sai an ka da kai. Me haka? Me haka? Me amfanin haka? Ku da aka ce ku tarbiyyantar da mutane, balle Islamic Studies ko Arabic wanda kowa mutanen arewa suke so. Me haka? Wannan zuje in dai Arabic ne, in dai daga Kaduna ka fito, to a shikenan sai ka sha wahala. To wace irin rayuwa kenan? Shine wannan ɗan ɗarika ne, wa'annan ɗan izala ne, wa'annan ɗan menene, wa'annan menene. Wata rana muna masters sai Allah ya hada min da su masu zafin lokaci ɗaya. Na ce yanzu aka zo inda ake so, gashi nan an hadu. Akwai su malam Sani Shu'aibu Alkali, akwai su manya-manya da waɗansu masu zafin ɗarika da masu zafin izala. Wannan shekarar sai aka hadu za mu yi hadis. Muna zaune sai na ce kun kasa fahimtar juna saboda ganganci. Ganganci su na ce kai ɗan ɗarika, hukuncin da ‘yan izala ke ma kai mushirki ne, don Allah kai mushirki ne, zai ce a'a. To kai ɗan izala, na ce amma kai ka san kai ba mushirki ba ne, sai ce eh. Kai ɗan izala, hukuncin ɗan ɗarika ke maka kai baka son annabi, baka fi kowa son annabi, ce na fi kowa son annabi. Shi kafin na ce kowa abin ya shafe shi ya san, to me yasa kuka kasa fahimtar juna? Na ce malam sani ce leko ka gani a taga ta a nan ulsa, ce wannan bishiyar, a ce maka wannan bishiyar jikar manzon Allah ce, za ka so ta ko ba za ka so ta ba? Ce zan so ta. Na ce kai kuma ɗan ɗarika, ka ce kana son annabi, wanda ya ce maka taho mu bi annabi, banda ka bashi tukunci dan Allah za ka ja da shi? Na ce duk ganganci da shaidan yake wahal da ku, amma kowa shi kansa ya san menene. Amma aka zo ana neman duniya, shikenan kowa sai kiya, wannan bai fahimci wannan ba, wannan bai fahimci wannan ba, duk a kare a shiririta a banza a wafi wani abin da ake so, duniya ake so. To sai suka fahimci juna, ba su zafin izala ne da wani daga Sokoto ne ko wannan haka da Kaduna, da kuma masu zafin ɗariga su Alkali Sani Shu'aibu da Yusuf, wannan Yusuf Galadanci kenan, da su wane da wane duka haka baki ɗaya. Sai kowa ya fahimci. Na ce kai a karan kanka ka fahimci hukuncin da ake yankewa kanka ba haka ba ne. Zai ce eh, to ya kamata kai ma ka fahimci hukuncin da kake yankewa akan wani ba haka ba ne. To daga nan za a iya fahimtar juna. Duk abubuwa a gamu a lalace, a tafi a ɓata lokaci. Kana karantar da mutane, wanda ya baka, Allah ya baka ilimi, kana karantar da mutane, sai ka ɗauki makin su ya zama maka abin mulki, sai kana wahal da su, kana azabtar da su, sai ka gama aiki ba wanda zai ganka ya ce maka salama da ko ina kwana malam, kowa la'antar ka yake yi. To me kenan kai? Da shekara 30 kana karantarwa, nan da ka gama duk wanda ya ganka shi ke zagaya, ba wanda zai zo ya gaishe ka. To me amfanin haka? Kuma wai ilimi kenan. To shi kenan kowa ya takura ma kowa. Su ma ita makarantar kanta sai gwamnati ta takura mata, makaranta na buƙatar kuɗin research, kuma gwamnati ki bayarwa. Laifin wane ne? Bi ma kasabata aidikum wa ya'fu an kathir. Eh, abin da yake faruwa kenan. Ba yadda za a yi jami'o'i sai da research. Research kuma ba zai ba sai da kuɗi, ma kuɗan kuɗi, ma kuɗan kuɗi da makaranta, Ministry of Education, Da 'yan sanda da sojoji babu riban da ka sake samu na kuɗi fa ƙona kuɗi ake yi, riban su wani abu ne daban wanda ya san shi ya san shi. An fahimta? Ba kuɗi suke kawowa ba, abin da suke kawo yana da ya fi muhimmancin ma kuɗi. Yasa ƙona kuɗi ake yi, wannan ana kashe kuɗi ne don abubuwa su yi. To aka zo ana university, malamai university kullum za su je yajin aiki saboda me? Ba kuɗi, ba kuɗi. To ina kuɗin yake? Ga kuɗi kuma ana ta kashewa haka haka. Allah ya sauwake. To ‘yan kasuwan da wanau darul hadis na bin su bashi ko ‘yan gero kenan ko da masu fura ko da sarkin Hadeja ko? Lokacin da muke maganar Sule Tankarkar mai suka ce da Allah a sassauta musu ga ɗauko, to gashi jiya an tallata Hadeja kenan. To yanzu a yanzu saurawan Hadeja da ma ‘yan mata Hadeja ai tafiya za su yi ta yi, auren su za ta yi. Insha Allah. قال أخبرنا محمد بن أحمد بن أبي خلف قال أنبأنا سفيان عن عمرو عن عطاء عن ابن عباس وابن جريج عن عطاء عن ابن عباس، أليس كذلك؟ أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أخر الصلاة ذات ليلة، فقيل يا رسول الله الصلاة نام النساء والولدان. يا من الله صلى يا راسي بچي ماتا سن بچي. فخرج وهو يمسح الماء على شقه وهو يقول هو الوقت لولا أن أشق على أمتي، هو الوقت لولا أن أشق على أمتي. Kaga ni lokacin da yafi kenan, amma duk abin da za a samu takura, za a samu al'umma za su shiga takura, manzo Allah baya son su. An fahimta? Shi kadai? Ha, yayi jam'i ne. Yayi jam'i. Wai mutum zai iya ana sallah ya wuce ya ki shiga saboda ya je can tsakan dare? A'a, sai ka yi tare da jama'a. Babu taghlisi fil fajri, babin da ya zo na yin sallan alfijir da sauran duhu. Alghalas at-taghlis kenan, jijjifi kenan da sauran duhu ko. قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا الأوزاعي قال حدثني الزهري قال حدثني عروة عن عائشة قالت، أنا عائشة الله كرمت داتتي، كنا نساء النبي صلى الله عليه وسلم يصلين مع النبي صلى الله عليه وسلم الفجر ثم يرجعن متلفعات بمروطهن قبل أن يؤرفن. Matan manzon Allah da mata lokacin suna fita zuwa sallar asuba su dawo da lullubin su kafin a gane, sai dai ka ga duhun mutum ba za ka gane wace ce ko wane ne ba. Me wannan ke nunawa? Da sauran me kenan? Da sauran duhu. Da sauran me? Kace da sauran dare? Babul isfari bil fajri. Ya halatta ayi da duhu, ya halatta kuma a bar haske ya fito tukunna ayi. قال حدثنا حجاج بن منهال قال حدثنا شعبة عن محمد بن إسحاق عن عاصم بن عمر بن قتادة عن محمود بن لبيد عن رافع بن خديج عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، إتي منظور الله صلى الله عليه وسلم إتي أسفروا بصلاة الصبح فإنه أعظم للأجر. أسفروا من الإسفار، لوكacin da haske ya fito salatu subhi fa innahu a'zamu lil ajri. قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن ابن عجلان عن عاصم بن عمر بن قتادة عن محمود بن لبيد عن رافع بن خديج قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نوروا بصلاة الفجر فإنه أعظم للأجر. نوروا بصلاة الفجر فإنه أعظم للأجر. ما معنى نوروا؟ Eh, ku jinkirta har gari ya haske, haske ya fito, shine nawwiru.
قال أخبرنا أبو نعيم عن سفيان عن ابن عجلان نحوه أو أسفروا، نوروا أو أسفروا. التنوير هو الإسفار، الإسفار هو التنوير. باب من أدرك ركعة من صلاة فقد أدرك. Babin da ya zo na bayanin wanda ya riski raka'a ɗaya a cikin sallah, ya riski sallan sai ya tashi ya kawo sauran abin da ya wuce mishi, amma ya samu ladan jama'a, jam'i kenan. An fahimta? Sallah raka'a huɗu, raka'a uku, sai ka zo ka samu raka'a ta ƙarshe, ko da tahiyya ake kai kabbara ka shiga aka gama da kai, sai ka tashi ka kawo sallan yadda take, ka samu ladan jam'i. Na'am. قال أخبرنا محمد بن كثير عن الأوزاعي عن الزهري عن أبي سلمة عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أدرك من صلاة ركعة فقد أدركها. Duk wanda ya riski raka'a ɗaya a cikin sallah ya riski wannan sallar. To bima tudriku raka'a, da me ake samun raka'a? Ka zo ka tarar da suna ruku'i ba su ɗago ba, to ka samu wannan raka'a. Amma har an ɗago daga ruku'i wannan raka'a ta wuce ka, sai dai ka bi a gama sallah ka tashi ka kawo sallah yadda take. قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا ابن عيينة قال حدثني الزهري عن أبي سلمة عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم بمثله. قال أخبرنا عبيد الله بن عبد المجيد قال حدثنا مالك عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار وعن بسر بن سعيد وعن عبد الرحمن الأعرج يحدثونه عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من أدرك من الصبح ركعة قبل أن تطلع الشمس فقد أدركها. In mutum ya tashi ya samu sallar asuba ya yi raka'a ɗaya kafin rana ta fito, ko da bai sallame sallan ba, bai gama sallan rana ta fito, ya samu sallah akan lokaci. Wa man adraka min al-asr rak'atan qabla an taghruba ash-shamsu faqad adrakaha. Haka sallar al-asr. Babu al-muhafazati ala as-salawat, ko babu al-muhafazatu ala as-salawat, kiyaye salloli akan lokaci da rukunansu da wajibansu da mustahabbansu. قال أخبرنا عبد الله بن زبير الحميدي قال حدثنا عبد الله بن وهب عن عمرو بن الحارث عن دراج أبي سمح عن أبي الهيثم عن أبي سعيد الخدري عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا رأيتم الرجل يعتاد المسجد فاشهدوا له بالإيمان. إذا رأيتم الرجل والمرأة، إيه، لأن هذا نص على الغالب لا على إن كغم متن يعتاد المسجد yana ta kai kawo masallaci, da azhar a gan shi, la'asar a gan shi, magarba, kowane lokaci a gan shi zashi masallaci, fashhadu lahu bil imani, ku yi mishi shaidan cewa yana da imani. Saboda me? Fa inna Allah yaqulu innama ya'muru masajid Allah man amana billahi, at-tauba. An fahimta? قال أخبرنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن أبي سهل قال وأنبأنا أبو نعيم قال حدثنا سفيان عن عثمان بن حكيم عن عبد الرحمن أبي عمرو ابن حكيم أو حكيم ابن حكيم عن أبي عمرو عن عثمان قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى العشاء في جماعة، duk wanda ya sallar lisha a cikin jama'a, kana ka qiyami nisfi lailati, zai samu ladan wanda ya tsaya rabin dare. Wa man sallal fajra fi jama'atin qiyami lailatin, wanda ya salla asuba kuma a cikin jama'a zai samu lada kaman wanda ya yi qiyamul layl. Babu Babu istihbabi salati fi awwalil waqti. Babin da ya zo na an fi son a yi sallah, kowace sallah a sallaci da farkon lokacinta. قال أخبرنا أبو الوليد الطيالسي قال حدثنا شعبة قال الوليد ابن عيزار قال أخبرني قال سمعت أبا عمرو الشيباني يقول حدثني صاحب هذه الدار وأومأ بيده إلى دار عبد الله. ما أبو تمي جدا يمن وانا حديث شيرون جدا عبد الله بن مسعود أنه سأل النبي صلى الله عليه وسلم أي الأعمال أفضل. شيئا تنبي منذ الله أي الأعمال أفضل wani aiki ne yafi aw ahabbu ila Allah ko yafi soyuwa zuwa ga Allah? Qala as-salatu ala miqatiha aw ala waqtiha. Yin sallah akan lokaci shine abin da Allah ya fi so. Qala akhbarana Abu Nu'aym qala haddathana Abdurrahman huwa ibn an-Nu'man al-Ansari qala haddathani Ishaq ibn Sa'd ibn Ka'ab bin Ujra al-Ansari an abihi an Ka'ab bin Ujra kenan عن كعب قال خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ونحن في المسجد سبعة. Manzon Allah ya fito mana ya same mu masallaci mu bakwai. Minna thalathatun min arabina wa arba'atun min mawalina aw arba'atun min arabina wa thalathatun min mawalina. Ya same mu bakwai, ko dai mu ya'ya Larabawa guda bakwai bayi mu uku, ko bayi bakwai mu Laraba mu uku. Qala ya ce fa kharaja alaina annabi sallallahu alaihi wasallama min ba'd hujarihi hatta jalasa ilaina. Ya fito daga cikin ɗaya cikin ɗakunansa har ya zo ya zauna wajen mu. Fa qala sai ce ma yujlisukum hahuna, me ke zaune da ku a nan? Qulna intizaru salat, suka ce muna jiran sallah ne. Qala fa nakata bi isbihi fil ardi, sai da hannun shi yana ciccika kasa haka. Wannan kasa sa'atan ya sunkuyar da kanshi zuwa wani lokaci. Thumma rafa'a ilaina ra'sahu fa qala, sannan ya daga kansa mai albarka sai ce hal tadruna ma yaqulu rabbukum, kun san me ubangijin ku yake fada? Qala qulna Allahu wa rasuluhu a'lam. Ga abin da suka faɗa kenan ko. Qala innahu yaqulu, tabbas shi yana faɗa cewa man salla salata liwaqtiha fa aqama haddaha, ya tsayar da sallan da wajibai da rukunai da kana lahu bihi alayya ahadun udkhilahu aljanna, wannan abin da yana da alkawari zan shigar da shi aljanna. Wa man lam yusalli salata liwaqtiha wa lam yuqim haddaha lam yakul lahu indi ahadun in shi'tu adkhaltuhu an-nara wa in shi'tu adkhaltuhu aljanna. Allahu akbar ko. Babu as-salat khalfa man yu'akhiru as-salata an waqtiha. Babin da ya zo na yin sallah bayan waɗanda suke jinkirta sallah har lokaci ya fita. To yaya za a yi in mutum ya samu kanshi wannan lokacin? Faɗa za a ta yi, ko tashin hankali za a yi, ko jayayya za a yi, ko ja da menene za a yi, ko za ka yi jayayya da limamin ne, ko hukuma, ko masalka, ko shi ne manzo Allah ya nuna maka ga yadda za ka yi a zauna lafiya. قال أخبرنا سهل بن حماد قال حدثنا شعبة عن بديل عن أبي العالية البراء عن عبد الله بن الصامت عن أبي ذر أن النبي صلى الله عليه وسلم قال له، منذ الله يفدى سيدنا أبو ذر الغفاري رضي الله عنه، كيف أنت إذا بقيت في قوم يؤخرون الصلاة عن وقتها؟ منذ الله يقول أبو ذر، يا أبا ذر، yaya za ka yi in ka samu kanka lokacin da aka samu shugabanni suna jinkirta sallah a gaban lokacinta? Qala Allahu wa rasuluhu a'lam. Abin da ya faɗa kenan. To ban san yadda zan yi ba, yanzu nake son san yaya zan yi. Qala, sai manzo Allah ce salli salata li waqtiha wa khuruj. In lokaci ya kai kana gida kai sallah, sa'an nan ka fita. In ka biyo hanyar masallaci ko cikin masallaci, Fa in uqimati salatu wa anta fil masjidi fa salli ma'ahum. Lokaci na shiga sai kai sallar ka a gida, ka ƙyale su jinkirta sallar su bayan ka fito, in kana kusa da su ne inda suke aka tada sallah sai ka yi tare da su. To wacce ce sallarsa ta farilla zai zo a yi bayani ko? قال أخبرنا يزيد بن هارون قال حدثنا همام قال حدثنا أبو عمران الجوني عن عبد الله بن الصامت عن أبي ذر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا أبا ذر، يا كي أبو ذر، كيف تصنع إذا أدركت أمراء يؤخرون الصلاة عن وقتها؟ Ya za ka yi in aka samu kanka cikin lokacin da masu mulki shugabanni suke jinkirta sallah gabarin lokacinta? Kultu ma ta'muruni ya rasulullah? Yace to ya manzo Allah, me kake so yi? Me ka faɗa min? Me zaka ce min yi? Qala salli salata li waqtiha, kai sallah akan lokaci, waj'al salataka ma'ahum nafilatan, sallar da zaka yi tare da su ita ta zama nafila. قال أبو محمد ابن الصامت هو ابن أخي أبي ذر. Eh, ai manzo Allah baya son ayi tawaye, baya son, yana son a zauna lafiya ne. Wannan lokacin waɗanda suke yin kula da addinin kina ma suna jinkirta sallah. To in ka samu kanka zamanin da shugabannin ba addinin ke gaban su ba kuma fa ya za ka yi? Ya za ka yi? Kuma Allah ya jarrabe ka, abincin ka na ƙarƙashin su, sai sun biya ka albashi. Eh? Sai sun biya ka albashi. Ba ma'aikaci ba ne ba kai? Eh? Ma'aikaci yana jiran albashi, ya isa ya saba, ya isa. Eh? Zai iya sulalewa ya ƙyale suna kallon shi. Zai iya.
Wani yana yi.
Eh?
Wani lokacin yana yiwuwa, wani lokacin.
To kaji wai wani lokacin za a iya, wani lokacin kuma ba za a iya ba. To kaji wani malami zai yi tawili ya halatta wannan abin. Malamai suka ce babu abin da ya kawo mana wannan hali da muke ciki shine tauhidul ma'ash. Wannan malamai sun fada sama da shekara 50 ko 60. Tauhidul ma'ash. Ina mana tauhidul ma'ash? Da yadda ake rayuwa shine wannan yana dinki, wannan yana jima, wannan na kira, wannan kowa na sana'ar shi ne. Ba ruwan mutane da masu gwamnati, kowa sana'ar sa yake. To sai aka zo a hankali a hankali a hankali aka ɗaura kowa a cikin ajihu ɗaya. A cikin ajihu ɗaya kowa ma'aikacin gwamnati ne, sai ran da gwamnati ta yi albashi kowa yake zamowa mutum. Ma'ana an haɗa kowa cikin ajihu ɗaya kenan. To wanda ke riƙe da wannan ajihun da sai ya ga dama a yi albashi, in bai ga dama ba a jinkirta, dole ka bi shi sai abin da yake so. To shine ma'anan tauhidul ma'ash. Shi yasa ba wanda ya sai ce yana da cikakken yanci yanzu. Bayan tauhidul ma'ash kuma fitinar da ya zo daga baya, fitinar da ta zo ta biyo baya shi ita ce yanzu a Najeriya baki ɗaya babu wanda zai daga yasa ya ce maka shi albashin shi ya ishe shi a wata, ba tare da ya buga nan, ya buga nan, ya shiga nan, ya shiga nan ba, sai masu manya-manyan kujeru. Su kuma suna da kuɗi mai yawa, sai Allah ya jarrabe su da bukatun kuɗin kuma da yawa. To shi sa sai aka waye gari kowa talaka ne. Baka da cefane, kana talaka, ranka ya ɓaci. Yana da kuɗin shi ma ran shi ya ɓaci saboda yana neman wani, yana da miliyan 10 ko 20 ko 50 ko 100, ya ga kuma ya ga kwangilan da zai samu miliyan 1 a ciki bai samu ba, sai ran shi ya ɓace fiye da yadda kai kake neman cefane baka samu ba. To sai aka waye gari wane ne talaka yanzu, wane ne mai kuɗi? Eh? Wane ne talaka yanzu, wane mai kuɗi? Wanda zuciyarsa ba ta wadatuwa shine talaka.
To yanzu kowa talaka, waye zuciyarsa ke gamsuwa yanzu? Wa yake yadda da halin da yake ciki? Eh? Babu wanda yake yadda da halin da yake ciki. Kana fama ne, kana ladabi, kana komai, ladabin da ba za ka yi ma Allah ba a cikin sallah saboda ka samu promotion. Ba ka ba ne ba? Ya ka kawo sunan kai ma in malaman ka kai ma ka ce su wuce. Ba haka ba ne ba? In ba haka ba sai a kokore su. Kai ma ladabin da kake duk ka samu promotion ne, baka gamsu da halin da kake ciki ba. Wanda zai ma promotion shi ma yana neman me? Promotion shi ma, wanda zai shi ma yana neman me? Wanda har akai ƙarshen shugaban kasa ko gwamna, gwamna shi kuma yana neman dawwama. Eh? Promotion ya fi me? Lokaci ya yi ko? Man nama an salatin aw nasiyaha. Fitinan da ke cikin rayuwar nan tana da yawa, ba sani ba ne shi yasa. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.